Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallon, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Daily Horoscope of Zodiac Sign, wanda Malam Mubarak M Sani TRK ke gabatarwa. A kullum za ku san cewa mun shiga ainihin a shigar rana burjin Asadu a kashi na ɗaya. To in Allah ya yarda, yau za mu shiga kashi na biyu dangane da malam ya ci gaba da bayani akan masu burjin Asadu. Masu wannan burji sai su yi ƙoƙarin ganin wannan bidiyo don amfana da kuma ƙaruwa da wannan ilimi da ake ba su. Ku sani wannan cibiya tana ba da ainihin al'amura ma ingantattu, kamar misalin magunguna ko kuma abin da ya shafi a baka shawara akan inda za irin kasuwar da za ka yi, ko ku turo tafin hannunku don gaya muku ƙaddarar ku da kuma al'amuran da ya kama ake bibiyar ku a tattare da ku. Ba zan cika ku da surutu ba, ku zo mu je don ganin cewa malam me zai zo mana da shi yau. Akramakallahu, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala ashrafil mursalin wa ala alihi haqqa qadrihi miqdarihi al-azim. Wallazi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila ta'lamu adada sinin wal hisab. Ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqqi fassil ayati liqaumin ya'lamun. Tabarakallazi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. To alhamdulillah, yau za mu tashi a bayanin shiga rana burjin Usudu kashi na biyu. In Allah ya yarda, in kuna bibiyan mu tun daga yanzu zuwa abin da ya sawwaƙa nan da wasu kwanakai masu ɗan yawa a nan gaba, kullum za ku dinga jin bayani akan masu burjin a Jadayu da yanayin yadda duniya za ta kasance insha Allahu, ɓangaren maza da ɓangaren mata duka. To a halin yanzu a rana tana burjin Asadu, tauraron Shamsu, a kamar yadda karatu ya gabata a baya kenan mun kawo wa'innan bayanan. To a halin yanzu rana ta shiga, wato tana ta tafiya, tana tafiya a gidanta kenan. Shi wannan gidan Asadu to gidan zaman rana ne, dama gidanta ne. Insha Allahu tauraron rana yana da ma'adanai, ma'ana yana da ma'adanai na zinare, yana ɗaukar ma'adanai na zinare da tufafin alhariri. Yawwa, shi kuma tauraron Shamsu, idan mutum zai yi hidima na tauraron Shamsu, to mutum zai iya yin hidima a yana da kyau ya samu zobe na zinare da kuma tufafin alhariri. Sannan kuma yana da kyau ya tafi ƙasashen ɓangaren Masharik ɗin nan. A nan ya kamata in ya samu dama ya wannan aiki. Sannan kuma idan ya samu dama ya yi azumi, musamman ranar Lahadi, in Allah da za a samu ɗaukaka sosai. A lokacin da rana take Asadu, a Allah maɗaukin sarki ya halarci Annabi Adamu alaihi salatu wasalam, haka malamai suka wannan bayanin. To a cikin wannan lokacin na shiga rana burjin Asadu, akan samu wato ƙaruwar zafin rana sosai. Daga yanzu tun daga 22 August zuwa 22 September, to za a samu ƙaruwar zafin rana sosai, wanda yake zafin ranar nan za ka samu yana ƙona jiki. Sannan kuma za a samu ƙarancin sanyi da cakuɗewar yanayi wanda yake janyo cututtuka kamar haka: ciwon zuciya da nauyin jiki da zazzaɓi wanda yake mai ƙarfi da typhoid da malaria da motsawar hawan jini da yawan tashin aljanu da iskokai su ne dai. Haka ma lokaci ne na aikin neman shugabanci da rinjaye, musamman masu neman, wato masu neman mulki ko wani matsayi. Kaga wannan lokaci ne da 'yan siyasa ya kamata su miƙe, masu neman kujeru da wasu madafun iko su nema a yanzu.
Lallai kam.
In Allah ya yarda mai nasara wanda ya dage da addu'a zai iya nasara. Sannan kuma wannan lokaci ne na a duk mai neman wani matsayi, to duk neman bayani, sannan musamman aikin da za a yi shi da wuta. Duk wani aiki da za a yi shi da wuta, irin aikin mallaka ko neman wani ɗaukaka, to zai yi kyau a wannan lokacin, wanda za a yi shi ko a allon ƙarfe da dai makamancin haka, ko wanda za a sa a ƙarƙashin wuta. Sannan kuma rana ta zama a cikin rana tana zama a cikin kowane burji na kwana 30, tun daga kan Himlu zuwa Hutu. Sannan kuma a shekara tana bin kowane burji a wata ɗaya.
Kaga yanzu Usudu rana ba za ta sake shiga burjin Usudu ba sai in Allah ya kai mu baɗi.
Allahu akbar.
To ɗabi'un da ake dangantawa masu wannan, wato masu wannan burji na Asadu, mazansu da matansu, ana danganta musu da ɗabi'an jin kai, tsananin ƙarfi, rinjaye, tilastawa, jiji da kai, irin su filin, kunya, kyauta, nuna isa. To dukka suna da wannan ɗabi'a. Tauraron rana yana mallakan burji ɗaya shi kaɗai. Eh, shi ma ƙamar yana wakiltar a ƙamar yana shi kamar yanda shi kaɗai kamar ƙarar da kaman ƙamar da tauraron wata. Kaga dukka taurari ɗaya suke mulki. Tufafin masu wannan burji shine alhariri ko kuma wanda yake fatsi-fatsi, tufafin da yake fatsi-fatsi. To in suna aiki da shi za su samu ɗaukaka. Mala'ikansu shine Rauƙaya'ilu. Sunan Allahn da za su dinga addu'a da shi don samun biyan buƙata shine Ya Hayyu Ya Qayyum 174. Ranar sa'a su ita ce Lahadi, har da Litinin ma suna da sa'a a ciki. Matayen da ya kamata su aura don samun buɗe da ɗaukaka su ne Asabe, Alawiya, Atine, Aina'u da duk sunan da ya fara da A. Sannan idan matan Usudu ne, mazajen da ya kamata su aura don samun buɗe da ɗaukaka akwai Aminu, Abubakar, Abbas da duk sunan da ya fara da A. Amma an fi son auren ya kasance namba 2 ko 5 ko 7 a musharaka. Idan basarake ne ko ɗan siyasa ko ma'aikacin gwamnati ko malami, sa iya yin takwas ɗin. Amma su ma nari da turabi da ma'i sun fi jin daɗin takwas a kowane ɓangare. Sannan idan ana son a samu wato daɗin zaman aure, baicin an samu wannan, to burjin abokan auren ya kasance shi idan dalwu ne ko macen dalwu, a idan asadu ce na mace ko namijin asadu, to su nemi abokin aure in an samu ya yiwu a samu dalwu ko mizanu ko jauza'a ko asadu ɗin ‘yan uwansu, ko kuma ƙausu ko himlu. A tauraron Uɗarid yana ruju'i a halin yanzu a burjin Asadu, to kaga tabbas wannan lokacin za a samu tangarɗa ɓangaren harkokin abin da suka shafi network da katsewar sabis da kuma rashin wato bugawar data sosai. Daga 22 August zuwa 22 December duk wannan abin zai iya za a yi yana faruwa cikin ikon Allah. Yanda ake buƙata ba za a dinga samu ba. Sannan za a ringa samun saɓanin fahimta a ɓangaren communication. Idan budurwa ake da shi za a dinga samun rashin fahimta ko wani al'amari da za a ƙulla a waya sai ka ga baya yiwuwa. Dole sai dai a je da gaba da gaba. Abu kaɗan sai faɗa ya kaure. Wannan sai kuma sannan kuma shi sannan yana wakiltar abu kaɗan faɗa sai ya kaure, sai a dinga tada jijiyoyin wuya, ana samun matsaloli. Eh, sannan kuma tunanin mutane yakan ringa rikicewa. Sai ka ga mutum tunaninsa ya zama wani iri.
Subhanallah.
Idan mutum ya shirya abu, in dai ba wai ya yi da gaske ba ko ya rubuta wannan abun, to wannan zai wahala ka ga wannan abun bai manta shi ba a wannan lokacin. To, zaman tauraron Zuhal a burjin Himlu yana da digiri 1.50. Kaga wannan ya yi ruju'i ne a gidan, amma shi ma baya jin daɗin wannan ruju'i gabaki ɗaya. To in Allah da cikin yardan Allah, to cikin yardan Allah duk wani aiki da ake na ta'addanci, to asiri zai iya tonuwa daga 22 August zuwa 22 September. Za a ringa kama ɓarayi da 'yan fashin daji, za a dinga kashe wasu, wasu kuma suna gudu. To a wannan lokacin kuma idan mutum ya yi shari'a da wani wanda yake shugaba, wanda yake shugaba ko wani basarake, to in dai mutum bai yi da gaske ba ya janye, ko shi ne da gaskiya, idan suka yi wani murɗewa a so masa mugunta, Sai ya yi gidan yari na shekara 30.
Subhanallah.
In ba ya sa'a ba. To kaga wannan mutum, wani abu ya haɗa ka da babba a wannan lokacin, ka ja bakin ka kai shiru, mun zaluntan kai Allah ya saka maka.
Ƙwarai kuwa.
Yawwa. Sannan kuma wannan fa komun gatan mutum, komun gatan ka, ka kiyaye. Sannan kuma sai a dinga dai kai hankali nesa, ana addu'a, kuma a dinga kulawa, a nema zaman lafiya.
Na'am.
In an neme ka da rigima, kai haƙuri.
Kenan.
To duk wannan abubuwan zai iya faruwa ne daga 22 August zuwa 22 September kamar yadda muka faɗa na wannan 2025.
Na'am.
To addu'o'in da masu burjin nari, ƙausu da himlu da asadu ya kamata su yi don samun buɗe da ɗaukaka a wannan adadin kwanaki shine ya ƙawiyu ya matinu 616, sannan kuma ihdinas siratal mustaqim 455. Sai masu burjin turabi, sauru, sumbula, jadayu, su kuma za su yi ya ra'ufu ya rahimu, ya ra'ufu ya rahimu 767. Masu burjin hawa'i, jauza, amizanu, dalu za su yi wuridin ya saburu ya adufu 1111, sai hasbunallahu wa ni'mal wakil 450. Sai masu burjin ma'i, sulɗanu a ƙarabu hutu, za su yi wuridin ya azimu ya jalilu 888 insha Allahu, sai wa amanahum min khawf 41. Don Allah ya so yadda wannan idan suka yi shi za su samu, duk masu wanda suka yi wannan a wannan daga 22 August zuwa 22 September, in Allah da za su ga alheri a rayuwarsu fiye da tunani.
Mafita dai ce yau TRK ikon Allah ce. Da akwai nasarori, duk mai bin mu yana dacewa.
TRK alkhairi ne.
TRK warakar al'umma.
TRK alkhairi ne.
Nasarori, duk mai bin mu yana dacewa.
Mubarak M Sani TRK wato babban mutum ne, mutum mai hangen nesa, wanda idan kana fama da larurar sanyi, basir, sanyin ƙashi, ƙaiƙayin mara, wato ko sammu aka yi ma, ko rashin haihuwa kike fama da ita, ko kuma ba kya ganin wata-wata a kai, to ki nemi wannan cibiya domin ƙarin bayani. Waraka da yardar Allah.
Mafita dai ce yau TRK ikon Allah ce. Da akwai nasarori, duk mai bin mu yana dacewa.
Na'am. Alhamdulillah. To akramakallahu, a kamar yadda shirin ya riga ya ɗan sako ƙasa, akwai masu tambayoyi kamar yadda shirin ya saba. Mai tambaya na farko yana magana ne akan auren Yakubu da Maryam. Ya wannan aure zai kasance?
To, alhamdulillah, shi auren Yakubu da Maryam, in dai ya kasance basarake ne ko ɗan siyasa ko ma'aikacin gwamnati ko kamfani ko malami ko mawaƙi, don Allah da zai samu ɗaukaka a ciki.
Na'am.
Insha Allah.
Alhamdulillah.
Amma in dai juya kuɗi yake yi, to ya bi a hankali, idan ba haka ba kuɗin mutane zai hau kansa.
Na'am.
Shi ne muke kiransa da auren takwas.
Na'am. Allahu akbar. To akramakallahu, ga wani mai tafin hannu da ya tura tafin hannu. Ba mu sani ba ko namiji ne, dan ban gane namiji ne ko na mace ba ne, amma dai yana da buƙatar ya ji ƙaddararsa da kuma al'amuran da ya kamata ya ji.
Na'am. Wannan mai wannan hannu tana fama da tana da burace-burace na kuɗi.
Na'am.
Kuma Allah da Allah zai cika mata. Amma yanzu duk abin da ta dafa lalacewa yake yi.
Na'am.
Kuma ta rasa menene, tana neman ya za a yi ta samu ci gaban rayuwa.
Na'am.
Wannan kamata ya mata zobe na ɗaukaka da muke haɗawa, insha Allahu za a samu mafita.
Na'am.
Kuma sai a saita mata sana'an da ya dace ta yi don samun buɗi da ɗaukaka a rayuwanta.
Na'am.
Sannan kuma tana da tafiye-tafiye a wannan shekara.
Na'am.
A taƙaice dai ta mai da hankali wajen addu'a saboda lalacewar harkokin, saboda a samu mafita a kai, insha Allah.
To alhamdulillah, masu kallon mu duka duka a nan muka zo ƙarshen wannan shiri. Za ku yi amfani da wannan lambobi da kuke gani a gaban akwatin talabijin ɗinku don yin magana da malam ta WhatsApp, ko kuma ku kira shi kai tsaye don yin bayani da akan abin da ya dame ku, imma ainihin masu turo tafin hannayensu, ko kuma mutumin da yake da buƙatar ya karɓi magani, musamman maganin cuta mai karya garkuwar jiki, ko kuma mutumin da ya ainihin shafa aljanu, ko kuma wanda aka yi wa sammu, da dukkanin abin da ka sani cewa na ainihin cututtuka.
Za ku iya malam magana don samun warakar wannan al'amura. Abubakar Hussein Arama nake cewa mu haɗu da ku a bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum warahmatullah.